بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu daman sake dawowa wannan wuri mai albarka, masallacin Sa'ad bin Abi Waqqas da ke unguwar Kesala a nan garin Misau, a yammacin yau Asabat, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2026. Idan ba a manta ba, yau ita ce rana ta biyu ta fara wannan tafsiri na wannan shekara, wato tafsirin Ramadan da muka saba gabatarwa a wannan shekara. Kuma mun ci gaba daga kan aya ta 138 a cikin Suratul Baqara. Da yau insha Allahu za mu ci gaba daga kan aya ta 139. Kafin nan akwai gaba ta ƙarshe na ayar da makaranta. Allah madaukakin sarki ce sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. To wannan gaba ta ƙarshe, faɗin Allah madaukakin sarki wa nahnu lahu abidun. Muna karanta tafsirin Sheikh Al-Allama Abdurrahman bin Nasir Sa'di yake bayanin wannan gaba, ya ce bayanun li hadhihi sibgha. Faɗin Allah madaukakin sarki wa nahnu lahu abidun ɗin nan da ya faɗa, bayani ne ga wannan sibgha, na wannan rini da Allah madaukakin sarki yayi, wato rini na addini wanda jiya muka ji bayani a kansa, yadda Allah madaukakin sarki ya shar'anta mana wannan addini na musulunci, ya umarce mu da mu siffanta da shi, wato addinin ya zama sifa gare mu, ya zama launi, ya zama kala, ya zama rini ne na musamman gare mu. To shine a nan da Allah ya ce wa nahnu lahu abidun, malam ya ce bayanun li hadhihi sibgha. To wannan bayani ne na wannan rini na Allah madaukakin sarki. Yace wa hiya alqiyamu bi hadaini al-aslaini, shine tsayuwa da waɗannan asali guda biyu, asali guda biyu, wato ginshiƙai guda biyu, tushen addini guda biyu, su ne al-ikhlas wal mutaba'a, shine tsarkake addini ga Allah Maɗaukakin sarki, wal mutaba'a da kuma biyayya da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne ginshiƙan addini, su ne ginshiƙan bautar Allah Maɗaukakin sarki. Mutum ya yi addini yana mai tsarkake addinin ga Allah, ma'ana ya yi shi tsantsa ga Allah Maɗaukakin sarki, ya yi nufi, ya yi niyya, niyyan yin wannan aiki na ibada, niyyan wannan addini ya yi shi ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, ba tare da ya yi masa shirka ba, ba tare da an samu shirka a cikin niyyar tasa ba, wato shirkun niyya ko shirkul irada. Ma'ana abin da yake wajibi a kanmu shine mu nufi Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, mu yi niyyan ibada da dukkan aiki na bauta ga Allah Maɗaukakin sarki, mu yi niyyansa ga Allah shi kaɗai, ba tare da rabon wani daga cikin abin halitta ba. Mu nufi Allah shi kaɗai, ya zama za mu yi ne don neman yardarsa, don neman lada da sakamako a wurinsa, ba don riya mu nuna wa mutane ayyukanmu don mu nemi yabo a wurinsu ba, ko kuma sum'a mu jiyar da su. A'a, Ba kuma don neman wani abin duniya ba, wata buƙata ta abin duniya, a'a, kawai mu yi shi tsantsa ga Allah Maɗaukakin Sarki don neman yardansa. Sa'an nan kuma mu yi mutaba'a, wato bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan aiki na ibada. Idan sallah ce, mu yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita, yadda ya koyar da mu, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallarsa. Ko kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Haka sauran ibada, ba da zakka ne, azumin watan Ramadan ne, aikin haji ne, da sauran ayyukan ibada gaba ɗaya, zikiri da sauransu duka, wato mu yi su bisa koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bisa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi kamar yadda ya koyar. To waɗannan su ne ginshiƙan bautar Allah guda biyu, wato ikhlasi da mutaba'a, tsarkake ibada ma Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, da kuma mutaba'a, bin manzon Allah da koyi da shi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan, wato cikin wannan addini na Allah Maɗaukakin Sarki. To da wannan za mu samu rabauta, kuma idan muka yi haka, wannan shine wato zai sa aikinmu ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. To waɗannan su ne ginshiƙai guda biyu. Malam ya ce: li'anna al-ibadata ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-a'mali wal aqwali adh-dhahirati wal batina. Yace saboda ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki, bautar Allah Maɗaukakin Sarki, suna ne wanda ya haɗa dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so kuma ya yarda da shi. Min al'amali, na ayyuka, wal aqwali, da zantuka, az-zahira, bayyanannu, wal batina, da kuma ɓoyayyu. Ma'ana ayyukan da ake bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki da su, su ne waɗannan, wato ayyuka da muke aikata da gaɓoɓinmu da kuma zantuka da muke furtawa da bakinmu, sawa'un bayyanannu ne ko ɓoyayyu ne, to su zama sun cika sharuɗa guda biyu: Allah yana son su kuma ya yarda da su. To waɗannan su ne ibada. Duk aikin da Allah yake son sa kuma ya yarda da shi, aikin nan bayyananne ne ko ɓoyayye ne, to ibada ne. Haka zance, magana da ba za mu furta da bakinmu, idan ya zama Allah yana son sa kuma ya yarda da shi, sawa'un bayyananne ne ko ɓoyayye ne, to wannan shine ibada. To wannan don haka kenan ashe dole sai aiki kafin ya zama ibada sai Allah yana son wannan aiki, ya yarda da shi, ya shar'anta shi a cikin littafinsa ko ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. Don haka aiki sai ya cika wannan sharɗi kafin ya zama ibada, sa'annan kuma sai a samu tsarkake niyya a cikinsa, sa'annan a samu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya zamo karɓaɓɓe a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Yace: wala takunu kadhalika hatta yashra'aha Allahu ala lisani rasuli. Yace ibada ba za ta zamo haka ba, ma'ana ba za ta zamo abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi ba, har sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ta ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. Don haka ibada da addini ta hanya ɗaya kaɗai ake karɓanta, ake samunta. Aiki na ibada ta hanya ɗaya kaɗai ake samu, ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wata ibada wacce ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ne ya zo da ita ba, to ba addini ba ne, ba ta cikin ibada, bautar Allah wacce Allah madaukakin sarki ya shar'anta mana a matsayin addini da ibada. Don haka ta hanya ɗayan nan kaɗai ake samun addini da bautar Allah. Don haka idan wani ya zo muku da wani zikiri, wani salati ko wata sallah ko wani aiki daban, ya zo ya ce ai gashi ya yi mafarki an ba shi wannan, an ba shi wuridi kaza da sauransu. A'a, wannan ba zai taɓa zamowa addini ba, ba zai taɓa zamowa bautar Allah ba. Yawa, mafarki ba hanya ne na samun ibada, na shar'anta ibada ba. Hanya ɗaya ce kaɗai ake karɓan ibada da addini a cikinta, wato hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai al-Imam an-Nawawi rahimahullah, kowa san babban malamin hadisi ne, malamin fiqh ne, yake bayani game da hadisin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Duk wanda ya ganni a cikin mafarki, to haƙiƙa lallai ya ganni. Wato duk wanda ya mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum yana bacci ya mafarkin annabi, ya mafarkin ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to annabi ya ce faqad ra'ani, haƙiƙa ya ganni, ni ya gani. Saboda fa inna shaytana la yatamathalu bi, don shayɗan baya kamanceceniya da ni. Shayɗan ba zai zo wa mutum a surar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka idan mutum ya farkin annabi sallallahu alaihi wasallam, to lallai annabi din sallallahu alaihi wasallam ya gani. To sai al-Imam an-Nawawi ya faɗi wannan a cikin littafin sa Rawdatu Talibin, littafi ne na fiqh. Yake bayanin cewa amma sai dai mutum ba zai zo da wani abu, ba zai zo da wani abu a cikin wannan mafarki ya zo ya ce ai annabi ya gaya masa kaza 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 ba. Ya ce saboda me? Saboda a lokacin da yake wannan mafarkin ai bacci yake yi. Mai bacci kuma ba mukallafi ba ne. Idan mutum yana barci asali ba mukallafi ba ne, ba zai yi aikin ibada ba a karɓa, ba a ɗora masa aikin ibada ba. To haka ba za a karɓi abu a wurinsa ba, saboda a lokacin shi bai ma san halin da yake ciki ba. Ko idan mutum yana, ai mun riga da mun sani daga cikin halaye da ake ɗauke wa mutum alƙalami shine idan ya kasance yana bacci. Ko kamar yadda ya zo cikin hadisi, rufi alƙalamu an thalatha, an ɗauki alƙalami ba a rubuta ayyuka na bawa idan in ya kasance ɗaya daga cikin halaye guda uku. Anil majnuni hatta yufiq, mahaukaci an ɗauke masa alƙalami ba a rubuta ayyukansa har sai ya samu hankali. Wa anin na'imi hatta yastayqiz, hakan nan an ɗauke wa mai bacci alƙalami ba a rubuta ayyukansa har sai ya farka daga baccinsa. Wa anil ghulami hatta yahtali, da kuma yaro ƙarami shi ma an ɗauki alƙalami a kansa ba a rubuta ayyukansa har sai ya girma ya yi mafarki. To sai Imamun Nawawi yake nuna cewa da wannan zai zama cewa mai bacci ba yi da, wato ba shi da yanayin da za a iya karɓan abu a wurinsa, saboda a lokacin shi an ma ɗauke masa alƙalami. Saboda haka idan mutum ya mafarki ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to lallai annabin ya gani. Amma kuma shi mai baccin idan ya ce ya ga kaza ko an bashi kaza, an bashi kaza na ibada na addini, to wannan ba za a karɓa daga gare shi ba. Saboda me? Saboda ai a lokacin shi ba ahali ne na a karɓi abu a wurinsa ba, tunda shi mai bacci ne, hatta ayyukansa ma gaba ɗaya duk ba a rubutawa, saboda shi mai bacci ne, shi ba mukallafi ba ne. Saboda haka shi yasa abin da sufaye suke tafiya a kansa na shar'anta abubuwa na shari'a ta hanyar mafarki, mutum ya zo ya ce ai ya yi mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wuridi kaza ko ya ba shi zikiri kaza, wannan ba za a ƙirga shi cikin addini ba, ba zai shiga cikin addini ba. Saboda me? Saboda Ba a karɓan addini ta hanyar mafarki. Annabi ne sallallahu alaihi wasallama kaɗai mafarkinsa shine ake shar'anta shari'a da shi. Saboda me? Saboda mafarkin annabawa gaskiya ne, kamar da ya tabbata cikin hadisi. Yawwa, mafarkin annabawa gaskiya ne, wahayi ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka annabi ne sallallahu alaihi wasallam kaɗai shine wanda idan ya mafarki aka ba shi labarin abu a cikin mafarki, to shine kawai zai zama wato wahayi, ya zama za a ɗauke shi a matsayin addini. Amma bayansa babu wani wanda mafarkinsa zai zama wato hanya ta shar'anta wani aiki a cikin addini. Saboda haka abin da sufaye suka riƙa daga cikin masadir na talaki nasu, wato hanyoyin da suke karɓan abubuwansu da suke zuwa da shi na sufanci, akwai mafarki. To lallai wannan ba hanya ce ingantacciya ta karɓan addini ba. Don haka duk wani shehi ko wani waliyi ko wani ko ma waye da zai zo ya ce ai yayi mafarkin annabi ya bashi kaza, ya bashi salati kaza, ya bashi kaza, kuma ya zo ya nuna wa mutane wai a yi riko da shi a matsayin hanyar da za a bauta ma Allah da shi, lallai wannan ba daidai ba ne. Wannan kuskure ne, ya saba hanya, saboda shari'a ana karɓanta ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ta hanyoyi guda biyu kawai, ta hanyar Alƙur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malami ci gaba da cewa wal ikhlasu an yaqsada al-abdu wajha Allah wahdahu fi tilka al-a'mal. Ikhlasi shine bawa ya nufi Allah madaukakin sarki a cikin waɗannan ayyuka. Mana duk wani aiki da zai yi na ibada wanda Allah madaukakin sarki ya shar'anta ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam, sawa'un aiki ne ko zance da zai furta ya faɗa, to lallai ya nufi Allah, ya zama zai yi ne don neman yardar Allah, ya nufi Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce fa taqdimul ma'muli yu'zinu bil hasr. Gabatar da al ma'mul da aka yi a cikin wannan aya din yana nuni zuwa ga hasari, yana nuni zuwa ga hasari. Ma'ana Allah da ya ce wa nahnu lahu abiduna, a larabci za a iya cewa wa nahnu abiduna lahu, ma'ana mu masu bauta ne lahu ga Allah Maɗaukakin sarki. To sai aka gabatar wannan lahu ɗin nan shi kiransa al-ma'mul, al-ma'mul shi kuma abiduna kuma shi kuma shine amil ɗin. Wannan wani abu ne na nahau. To lahu ɗin nan shine ma'mul ɗin. To sai aka gabatar da shi, sai aka ce wa nahnu lahu, sai aka fara ambatan lahu ɗin kafin a ambaci abiduna. To wannan yana nuni zuwa ga hasr. Me hasr? Wani uslubi ne na fasahar larabci, na balaga, na yaren larabci. Shine idan an gabatar da ma'amul akan amil ɗinsa, to wannan yana nuni taƙaice wannan abu. Ma'ana a Hausa kamar cewa mutum yayi wa nahnu lahu abiduna, ma'ana mu ɗin nan kaɗai mu masu ibada ne ga Allah shi kaɗai. Kaga wannan sai ya zama yayi daidai da ma'anar la ilaha illallah, mana babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai. Ma'ana kamar muna taƙaice ibada ga Allah shi kaɗai, ba za mu yi ibada ma kowa ba sai ga Allah shi kaɗai. Da haka shine ma'anan cewa wato akwai hasru a cikin wannan aya, ko a ce hasru ko a ce kasru, duka malaman larabci musamman malaman balaga suna faɗi. Don haka ma'ana cewa ayan tana ɗauke da ma'anan cewa ba za mu bauta ma kowa ba sai ma Allah shi kaɗai. Ma'ana mu masu bauta ne ga Allah shi kaɗai banda waninsa. Fa wasafahum bismil fa'il dali ala thubuti wal istiqrar. Sai Allah madaukakin sarki ya siffanta su da ismul fa'il abiduna, ya siffanta su da ismul fa'il abiduna, wanda yake nuni ala thubuti wal istiqrar. Ma'ana wannan sifar tabbatacciya ce gare su, ma'ana su bayin Allah ne, bautar Allah ta tabbata gare su.
Ta tabbata gare su cewa ga Allah kaɗai suke bautawa, liyadulla ala ittisafihim bidhalik, don yayi nuni zuwa ga siffantuwansu da haka. Wannan shine cikaton ayar da ta gabata. Za mu ci gaba da faɗin Allah, daga faɗin Allah madaukakin sarki: qul atuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Kul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka ce, atuhajjunana fillahi, shin kuna yi mana jayayya ne fillahi a game da Allah Maɗaukakin sarki? Kuna mana muhajaja. Muhajaja shine muhasama, jayayya. Kuna yi mana husuma fillahi game da Allah Maɗaukakin sarki. Malaman tafsiri sun yi bayanin abin da wannan aya take nufi. An ruwaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya da shi, ya ce ayar tana nufin cewa ana magana ne da Yahudawa da Nasara, wato Yahudawan Madina da kuma Nasara Najran, da su ake magana. Su ne ake Allah Maɗaukakin sarki yake umurtan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa musu haka, cewa muhajja da suke yi, wannan jayayya da suke yi, wato shine al-mukhasamatu fi din, mukhasama yin husuma a cikin addini, fillahi ai fi dinillah kenan, ma'ana suna jayayya, suna husuma a cikin addinin Allah. Menene abin da suke yi, wani irin jayayya suke yi? Shine su Yahudawa sukan ce mu ne waɗanda aka fara ba mu littafi, ma'ana suna ganin cewa ai su sun fi matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, saboda su ne farkon waɗanda aka fara ba su littafi kafin Nasara, kafin wato al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna faɗin wannan. Sa'an nan kuma daga cikin abin da suke faɗi, suna faɗin cewa ai mu ‘ya'yan Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Sukan ce su ‘ya'yan Allah ne kuma su masoya Allah ne. Suna nuna cewa ai da wannan su suna da matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki fiye da wato mu'minai. Wata fassarar kuma malamai suke cewa su Yahudawan ne suke neman taimakon mushrikai masu bautan gumaka akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sai suke neman taimakonsu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali kuma suna rai cewa ai su mabiya addinin Allah ne, tunda ai su waɗannan mushrikai fa maguzawa ne, ba sa bauta ma Allah, wa gumaka suke bautawa. To kaga kenan su waye suka fi kusa da mu'minai?
Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Su Ahlul kitabi Yahudawa masu bauta, masu rai cewa suna bauta ma Allah madaukakin sarki, suna bin littafi, littafin da manzan Allah Annabi Musa ya zo da shi. Waɗanne suka fi kusa da akan waɗannan wato mushrikai waɗanda suke bauta ma gumaka? Ai kaga Yahudawan nan, ko kuma in ce mu'minai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun fi kusa da Yahudawa akan wato kusacin Yahudawan da waɗancan mushrikan. To amma sai su Yahudawan suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, suka je suka nemi taimakon mushrikai, duk da cewa suna rai cewa su ma masu tauhidi, mana ai su ba sa shirka, su suna bauta ma Allah ne, kuma su ma'abota littafi ne, an saukar musu da Attaura, Allah ya aiko musu da annabi manzo Annabi Musa alaihi salam. To kuna faɗin haka alhali mu ma masu tauhidi ne, dan me yasa kuke taimakon wanda baya tauhidi ko ba shi da tauhidi, mai bautan gumaka? Ma'ana wannan shine abin da ya faru. To shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Wannan ya dace da irin abin da yake faruwa a yau. Ko sau da yawa za ka ga idan fitina ta tashi, rigima ta tashi akan matsaloli na addini, sai ka ga wasu suna ƙoƙarin goyon bayan waɗanda bisa haƙiƙa wato sun fi nisa da su akan waɗannan waɗanda suke kwaye musu baya. Misali, a yau akwai wasu mutane da suka bayyana tun da daman suna nan, amma a ɗan shekarun nan sun fi hayaniyarsu ta fi an fi jin hayaniyarsu sosai, waɗanda suka fito suna cewa su ba ruwansu da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kawai za su riƙe Alƙur'ani ne zalla, ba ruwansu da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan mutane da suka fito shikenan, to sai aka samu asalin masu yaƙansu su ne Ahlus sunna, masu bin Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne suke yaƙarsu. Yau daman su abokin faɗansu shine wanda zai yaƙi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zama ya kauce daga kan tauhidi. Mana duk wanda ya kauce ma tauhidi da sunna, to wannan shine abokin faɗansu, mana shine abokin tattaunawarsu, shine wanda za su kullum suna yi masa wa'azi, suna kafa masa hujja, suna kiransa ya dawo kan hanyar daidai, ya zo ya riƙe littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ahlus sunna daman su ne asalin masu yaƙan waɗannan. To sai ya zama kuma an samu wasu waɗanda suna raya cewa su ma suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna raya cewa suna bin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu don Allah, tsakanin waɗannan waɗanda suka ce su Qur'ani zalla kaɗai za su bi, da waɗannan Ahlus sunna waɗanda suke mayar musu da martani, su waɗannan kashi na uku waɗanda suke raya cewa suna son manzon Allah, suna raya cewa ai su ma suna bin hadisan manzon Allah, da wani ɓangare ya kamata su goyi baya? Shin za su goyi bayan waɗanda suka ce ba ruwansu da hadisi ne, ‘yan Ƙur'ani zalla, ko kuma a'a, waɗannan da suke kan Alƙur'ani da sunna su ya kamata su goyi baya don sun fi kusa da su, don sun haɗu a waɗansu abubuwa? Ai kaga hankali mai kyau, lafiyayyen hankali, abin da yake nuni zuwa gare shi shine cewa waɗannan masu rai cewa suna son manzon Allah, su ma suna bin hadisi, ai kaga abin da hankali yake nunawa da tunani mai kyau shine su goyi bayan Ahlus sunna.
Gaskiya ne.
Yawa, saboda sun yi tarayya da su alal aƙalli a wajen bin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin mamaki, sai aka samu da yawa daga cikinsu sun fito suna mara musu baya, ma'ana sun fito suna mara ma waɗancan 'yan Ƙur'ani zalla, Sun fito suna mara musu baya. Wai me hujjar su? Wai saboda suna faɗa ne da Wahabiyawa 'yan izala. Don haka mu kuma duk wani wanda zai faɗa da Wahabiyawa 'yan izala, to shikenan mu ya zama wanda za mu taimake shi. Alhali da kamata ya yi su duba cewa akan me ake faɗa. Ana faɗa tsakanin 'yan Ƙur'ani zalla da Wahabiyawa 'yan izala, sai a duba akan me ake faɗa. A'a, faɗa fa ake akan hadisan manzon Allah. Shi wancan ɗan Ƙur'ani zallan ya zo yana ta izgilanci da hadisan manzon Allah, yana ƙaryata su, yana ta soke su, yana cewa babu wani maganan hadisi, yana kore hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da fa kenan yake yi. Kuma shi wannan ba wahabiyawa yan izalan, abin da suke yi fa suna yaƙarsa ne akan wannan, cewa a'a, lallai ba za a fahimci addini ba, ba za a fahimci Alƙur'ani ba sai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma su waɗancan kashi na uku waɗanda suke rai cewa su masoya annabi ne, su ma suna son hadisi ko suna bin hadisi, sai suka zama wai su ne masu ba da mafaka mashi wancan, su waɗancan masu sukar hadisan manzon Allah, masu rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ya zama son zuciya, shine irin son zuciyan Yahudawa a nan abin da ya faru kenan. Ma'ana ai su waɗannan Yahudawan sun fi kusa da mu'minai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah da sahabbansa sun fi kusa. Saboda me? Saboda sun haɗu wajen su wa Yahudawan suna da cewa wa Allah kaɗai suke bautawa, kuma suna bin littafi ne, littafi kuma Allah ya aiko musu manzo Annabi Musa alaihi salam da sauran annabawan da Allah ya aiko cikin su. To haka su ma mu'minai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, Annabi sallallahu manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi, ya aiko shi da littafin Alqur'ani, kuma da'awarsa shine a kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta.
Na'am.
To ai kaga sun fi kusa su haɗa kai akan wato don su yaƙi masu bauta ma gumaka, masu bauta ma ababen da ba su ji ba sa gani, abubuwan da suka sassaƙa da hannayensu. Amma don ƙiyayya, don nuna ƙiyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sai suka haɗa kai da waɗancan masu bautan gumaka don su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka irin wannan me yake janyo wannan shine son zuciya da ƙin gaskiya. Saboda me? Yahudawa ta bayyana gare su cewa asali gaskiya tana wajen Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To saboda haka su kuma bari su yaƙi gaskiya, bari su haka za su iya haɗa kai da bama guje mai bautan gumaka don su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Lalle wannan ba hanya ce ta mai neman gaskiya ba, hanya ce ta son zuciya. Shi yasa a faɗan da ake yi wajen kare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu da yawa daga cikin waɗancan da na ishara gare su, ina nufin da sufaye, ɗan ɗariƙun sufaye, an samu da yawa daga cikin sun faɗaka, sun nuna cewa ai in dai duk wanda zai faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da Wahabiyawa kaɗai yake faɗa ba, a'a, mu ma yana faɗa da mu, saboda mu ma ai mun yarda da hadisi.
Gaskiya.
Da haka kaga wannan shine abin da hankali mai lafiyayyen hankali zai ba da zai ba sakamakon da zai bayar wa mutum kenan. Yawa, don haka mu sani cewa wannan rarrabuwa da aka samu a cikin al'umma, waɗannan 'yan kaza, waɗannan 'yan kaza, idan mutum ya sa Allah a ransa, ya zama Allah ya nufa, bin Allah ya nufa, bin manzon Allah ya nufa, addini ne a gabansa, to ba ruwansa da cewa ai wancan yana faɗa da suwa ne, don haka ne tunda da suwa ne yake faɗa bari in taimaki wancan. A'a, ya zama kawai kai zaka taimaki gaskiya ne, zaka taimaki gaskiya ne. Ma'ana idan ya zama cewa gaskiya shine tabbatar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga kenan ashe a kowace ƙungiya kake zaka taimaki duk wani wanda yake faɗa don kare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai ka zama kishiyansa ba wai kawai don ana faɗa da maƙiyinka. Saboda haka wannan son zuciya ne irin na Yahudawa, shi yasa suka zama suka haɗa kai da mushrikai don su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, alhali duk da cewa kuma da'awarsu kusan iri ɗaya ne, da'awarsu kusan iri ɗaya ne. Don babban abin da ya kafirta Yahudawa shine ƙin yin imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da a ce sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan da sun musulunta, sun zama ɗaya da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai suka ƙi yin imani, suka bi son zuciyarsu, a nan kuma suka ci gaba da gurɓata addinin nasu. Addinin ya koma son zuciya, ya fita daga addinin Allah Maɗaukakin sarki, ya saba ma asalin abin da Allah ya saukarwa Annabi Musa alaihi salam. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ke gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya gaya musu wasu Yahudawa, ya gaya musu cewa atuhajjunana fillahi, shin kuna yi mana husuma, kuna yi mana jayayya akan lamarin addinin Allah ne? Wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhali Allah nan fa shine Ubangijinmu, shine Ubangijinku. Ma'ana mun haɗu akan a cikin Allah ɗaya, ma'ana mun haɗu wajen tabbatar da Allah ɗaya, Allahnmu shine Allahnku. Mun haɗu wajen Ubangiji, mun haɗu wajen kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Kaga saɓanin waɗancan mushrikai waɗanda su kuma ba mu haɗu da su a Allah ba. Su menene allolinsu? Su ne gumakan da suka kasance suna bauta musu. Walana a'maluna walakum a'malukum. Muna da ayyukanmu, kuna da ayyukanku. Za a yi mana sakamako akan ayyukanmu, kuma za a yi muku sakamako akan ayyukanku. Don haka ba buƙatar sai kun zo kun yi mana wannan alfahari, kun zo kun ce ai ku ne farkon waɗanda aka fara saukar muku da littafi, ai ku ne duka annabawa a cikinku suke. Ba buƙatan wannan. A'a, shi addinin Allah Maɗaukakin sarki kawai ana yin sa ne bisa kyautata aiki. Kawai ka yi aiki ma Allah, ka yi addini ma Allah, ka tsarkake aikinka. Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa daga dukkan wanda ya tsarkake aiki gare shi. Don haka shine ma'anan muna da aikinmu, aikinmu namu ne, kuma ayyukanku naku ne. Allah zai yi mana sakamako akan ayyukanmu kamar yadda kuma Allah zai saka muku akan ayyukanku. Wa nahnu lahu mukhlisuna, kuma mu masu ikhlasi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Mu masu ikhlasi ne ga Allah, masu tsarkake addini ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka mu muna yin addini ne don neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan ya yi kama da waccar gaba da muka karanta ta ƙarshen ayan da ta gabata. Can Allah ya ce wa nahnu lahu abiduna, nan kuma Allah ya ce wa nahnu lahu mukhlisun. Nan ma dai iri ɗaya ne da wancan, cewa akwai hasru a ciki. Ma'ana mu ga Allah kaɗai muke ikhlasi, ma'ana Allah kaɗai ne muke tsarkake masa addini, mu masu ikhlasi ne. Ikhlasi mun karanta ma'anan ikhlasi a baya ko daga cikin maganan Sheikh Sa'adi, shine an yaqsida al-abdu wajha Allah fi jami'i amalihi, shine bawa ya nufi Allah Maɗaukakin sarki cikin dukkanin ayyukansa, cikin dukkanin ayyukansa ya nufi Allah, ya nemi yardar Allah Maɗaukakin sarki. Ko shi yasa malamai suke cewa haƙiƙanin ikhlasi shine wato shine mutum ya daina ganin, ya daina wato kallon, ya daina lura da kallon ganin mutane cikin ayyukansa. Shine haƙiƙanin ikhlasi. Ma'ana ya zama duk abin da zai aikata ya zama baya neman, baya la'akari da kallon mutane zuwa gare shi. Kawai Yana neman yardar Allah ne, Allah kawai ya nufa. Ma'ana idan zai yi aiki ba ruwansa wa yake ganinsa, waye baya ganinsa, waye ba ruwansa, shi ba wannan yake kalla ba, kawai Allah yake kallo. Yana yi ne don Allah, don neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. Da haka shi ba ruwansa da wato mulahazatul makhluqin, ko kamar yadda cikin ibarorin wasu daga cikin wato malamai suka ambata wajen ma'anan ikhlasi. Ma'ana suka ce haƙiƙanin ikhlasi shine tasfiyatul fi'li an mulahazatil makhluqin, shine mutum ya tsarkake ya tace aikinsa daga luran halitta. Ma'ana ka yi ibadar da jin cewa kar ka ɗauka ma kowa ma bacci yake yi, babu ma mai kallon ka. Ma'ana ka zo kana aikin ibada ma Allah Maɗaukakin sarki, ka rinƙa ji a ranka cewa ba mai ganin ka sai Allah shi kaɗai. Ma'ana duk sauran mutane ba sa ma ganin ka. Idan kai haka, to nan ne zai zama ka yi haƙiƙanin ikhlas, ta yadda kai baka jiran wani ya ganka balle ma har ya yaba maka. Baka aikin nan da jiran cewa a'a wani ya baka wani sakamako akan wannan aiki. A'a, kai gaba ɗaya ka tsarkake aikin naka, ka tace shi, baka yin sa ma kowa sai ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa cikin maganganu masu kyau daga cikin maganganun magabata cikin sufaye, daga ciki akwai Junaid, yake faɗi, yake cewa, yake bayanin haƙiƙanin ikhlas, yake cewa al-ikhlasu sirrun bainal abdi wa bainal lahi. Shi ikhlasi wani sirri ne tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da bawansa. Ikhlasi wani sirri ne tsakanin bawa da Allah Maɗaukakin sarki, ta yadda bawa zai yi aiki yana ji a ransa cewa baya neman lada a wurin kowa, baya neman sakamako a wajen kowa, baya neman yabo a wajen kowa sai a wajen Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Ya ce sirri ne tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da bawansa. Ya ce la ya'lamuhu malakun fayaktubahu. Ya ce hatta mala'ika bai san da shi ba balle ma ya rubuta. Wala shaytanun fayufsidahu. Kai shayɗan bai san da ikhlasin nan ba balle ma har ya ɓata shi. Wala hawan fayumilahu. Haka kuma babu wani son zuciya ma da zai san da shi balle ma har ya karkatar da shi zuwa ga wani Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ikhlasi shine ƙoƙari wajen tsaftace aiki da tsarkake aiki da tace shi da tankaɗe shi, ya zama an yi shi zalla ga Allah Maɗaukakin sarki don neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi game da wato bayansa mu'minai cewa wa nahnu lahu abidun. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa mu'minai sukan ce halinsu shine su masu ikhlasi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana gaba ɗaya su masu tsarkake ayyukansu ne ga Allah shi kaɗai, ba sa yi dan wani ko dan neman yardar wani, ko kuma suna jiran wani ya gani ya yaba musu, wani ya kalle su ya ba su sakamako a kai. A'a, a wurin Allah Maɗaukakin sarki suke neman sakamakon ayyukansu. To wannan duka yana nuni zuwa ga cewa wato wannan abin da su Yahudawa suke jayayya da shi wa mu'minai cewa ai su bayin Allah ne, su Allah yake so, su ‘ya'yan Allah ne, su masoya ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki, duk wannan ba shine ma'auni ba. A'a, ma'auni shine kyakkyawan aiki da kuma ikhlasin wannan aiki ɗin ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaqa kanu hudan aw nasara. Daga cikin abin da su waɗannan Yahudawa suke jayayya da shi wa mu'minai shine sukan ce am taquluna, ko kukan ce inna Ibrahima, wai lallai Annabi Ibrahim, wa Isma'il da annabi Isma'ila, wa Ishaq da Annabi Ishaq, wa Yaquba da annabi Yaqub, wal asbaqa da kuma Wato zurriyan Annabi Yaqub, kanu hudan aw nasara, wai sun kasance Yahudawa ko kuma sun kasance Nasara, Kiristoci. Wannan ma yana daga cikin abin da Yahudawa suke kafa hujja wa mu'minai, suke gaya musu haka. Sukan ce ai dukkan annabawa ma Yahudawa ne, Nasara ne. Suna faɗin wannan ma'ana wai don su nuna wai ingancin addininsu, cewa addininsu addini ne na gaskiya. Wai ai annabawan Allah, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da al-Asbaq, zurriyan Annabi Yaqub, ai su sun kasance hudan, sun kasance Yahudawa ne, a nasara kuma sun kasance Nasara. Ma'ana gwargwadon mai faɗa ɗin, in Yahudawa ne suke faɗa, Yahudawan Madina, to kaga zai zama za su ce ai sun kasance Yahudawa. In kuma Nasara Najran ne, Kiristocin Najran, su kuma su ce ai sun kasance Nasara ne. Haka suke faɗa. To shine Allah ya ce qul a antum a'lamu amillah. To ka ce musu ku ne kuka fi sani ko Allah Maɗaukakin sarki? Ku ne kuka fi sani? Shin kun fi Allah Maɗaukakin sarki sani ne? Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa cewa wa'innan annabawan, bai taɓa cewa su Yahudawa ne ba ko su Nasara ne ba. A'a, Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa lam yakun minal mushriki. Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahude ba, bai kasance ba Nasare ba. A'a, shi ya kasance musulmi ne wanda ya karkata zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kuma walam yakun minal mushriki, da bai kasance daga cikin mushrikai ba. Da haka shi baya bin addinin mushrikai masu bautan gumaka, baya bin addinin Yahudawa, baya bin addinin Nasara. Haka kuma ‘'ya'yansa gaba ɗaya akan haka suke. Suwa ‘ya'yansa? Su ne waɗannan annabawan da Allah ya ambata mana, Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da kuma al-Asbaq, ‘'ya'yan zurriya da ‘ya'yan Annabi Yaqub, duka ba su kasance akan addinin Yahudanci ko addinin Kiristanci ba, kamar yadda ba su kasance akan addinin bautar gumaka ba, wato akan addinin mushrikai ba. Saboda haka duka annabawan Allah Maɗaukakin sarki, duk da cewa akwai su da yawa cikin Banu Isra'il, ko kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa dukkan annabawa sun kasance a cikin Banu Isra'ila ne, sai annabawa guda 10. Sai annabawa guda 10 su ne Annabi Nuhu alaihi salam, da Annabi Hudu alaihi salam, da Annabi Salih, da Annabi Shu'aib, da Annabi Lut, da Annabi Ibrahim, da Annabi Ismail ko Annabi Ishaq, da Annabi Ishaq, da Annabi Yaqub, da kuma Annabi Ismail, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ne kaɗai ba sa cikin Banu Isra'il. Waɗannan ba sa cikin Banu Isra'il. An gane ma'ana waɗannan annabawa manzanni, waɗannan su ba a cikin Banu Isra'ila suke ba. Waye Isra'il ɗin? Dama ai shine Annabi Yaqub. To annabawan da suka zo, akwai annabawa da yawa a cikin zurriyarsa, su Annabi Yusuf, tun daga farkon su Annabi Yusuf alaihi salam, da sauran annabawa su Annabi Musa da Annabi Isa da sauransu, suna nan da yawa. To amma waɗannan da na ambata su ai ba cikin Banu Isra'ila suke ba. Su Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Hudu, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, Annabi Lut da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ba cikin Banu Isra'ila yake ba, saboda shi kakansu ne ma. Da Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ma ba a cikin Banu Isra'ila yake ba, shi ma kakansu ne. Da Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ba a cikin Banu Isra'ila ba yake ba, dan shine uban nasu, ai shine Isra'ila, Annabi Yaqub.
Haka shi ubansu ne ma. Yawa. Sai kuma Annabi Ismail, shi ma ba a cikinsu yake ba, saboda shi ai shi baffa ne na baban Banu Isra'il ɗin, wato babban Annabi Yaqub ne. To sai kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗa ne ga Annabi Ismail alaihi salam. Ma'ana shi daman sauran waɗancan annabawan kenan sun fito ne daga zurriyan Annabi Ishaq da Annabi Yaqub. To a nan sauran waɗannan annabawa ɗin suka fito. Annabawa ne masu yawa. Allah madaukakin sarki ya sanya annabta a cikin wannan zurriya. To saboda haka, amma dukkansu babu annabi guda ɗaya da yake kan addinin Yahudanci ko addinin Nasaranci.
Na'am.
Duk suna nan ne akan addinin babansu Annabi Ibrahim, millatu Ibrahima. Wato addinin Annabi Ibrahim shine addinin kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta da wato bin littattafan Allah Maɗaukakin sarki. Saɓanin su kuma wa'innan Banu Isra'il waɗanda suka jefar da littattafan Allah a bayan bayansu, suka ƙi bin littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, suka bi son zukatansu. Shine Allah ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Wane ne yafi zalunci fiye da wanda ya ɓoye shaida a wurinsa min Allah, daga wurin Allah Maɗaukakin sarki? A nan sigar tambaya ce, amma malamai suka ce ma'anar korewa ne. Ma'ana kamar cewa aka yi la azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ma'ana babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya ɓoye shaida a wurinsa min Allah, daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ana nufin cewa waɗannan Yahudawa sun yi zalunci, azzalumai ne, kai hasali ma babu ma wanda ya kai su zalunci. Saboda me? Saboda suna da tabbaci a wurinsu cewa annabawan Allah, duk cikin annabawan Allah babu guda ɗaya da yake kan addinin Yahudanci ko addinin Nasaranci. Amma sai suka ɓoye wannan shaida da suke da ita a wurinsu, sai suka ɓoye ta, alhali sun san ita ce, sun san shaida ce ta gaskiya daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wama Allahu bighafilin amma ta'maluna. Lallai Allah Maɗaukakin sarki bai kasance mai gafala daga abin da kuka kasance kuna aikatawa ba. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana sane da komai. Allah Maɗaukakin sarki bai gafala daga dukkan abin da kuke aikatawa ba. Allah ya ce tilka ummatun qad khalat. Wannan wato al'umma ce qad khalat, wacce ta shuɗe, wacce ta gabata. Laha ma kasabat wa alai wa lakum ma kasabtum. Laha ma kasabat, abin da ta aikata na kyawawan ayyuka nata ne, wa lakum ma kasabtum, kuma kuna da naku kyawawan ayyuka da kuka yi. Ma'ana ana magana ne akan waɗancan annabawa da su waɗancan annabawa waɗanda su waɗannan Yahudawa cewa ai nasu ne. Tilka ummatun qad khalat, waccar wata al'umma ce wacce ta shuɗe, wacce ta gabata, ta wuce. Yawwa, babu haɗinsu da ku. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, suna da ayyukansu da suka yi, nasu ne, su zai amfana, ba zai amfane ku ba. Me zai amfane ku? Su ne kuma abin da kuka aikata, ayyukanku su ne naku, su ne waɗanda za su amfane ku. Don kada ma ku fake da waɗancan annabawa ku yi ƙaryan cewa wai ai su suna bin addinin ku ne, wai ai su Yahudawa ne ko su Nasara ne. A sam, ba haka abin yake ba. Wala tus'aluna amma kanu ya'maluna. Sa'annan kuma wala tus'aluna, ba za a tambaye ku ba amma kanu ya'malu, akan abin da suka kasance suna aikatawa. Ma'ana kawai kawai ku yi ta kanku, kada ku jingina da waɗannan annabawa, alhali hanyar ku daban, hanyar su daban. Saboda haka waɗannan su ne irin wato jayayya da waɗannan mutane suka kasance suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi imani da shi. Saboda haka Malam ya ce, Malam Sa'adi ya ce, al-mahajjatu hiya al-mujadalatu bayna ithnayn fa akthar. Allah madaukakin sarki da ya ce, qul atuhajjunana fillahi. Al-muhajja shine jayayya tsakanin ɓangarori guda biyu, mutum biyu ko fiye da haka. Da ta'allaqu fil masail al-khilafiyya hatta yakuna kullum min al-khasmayn yuridu nusrata qawlihi wa ibtala qawli khasmihi. Mujadala ko muhajja, jayayya, shine a samu wato tattaunawa akan matsalolin da ake saɓani a kansu tsakanin ɓangarori guda biyu masu husuma da juna. Kowanne ɓangare yana so ya taimaki ra'ayinsa, ya kuma ɓata ko ya soke ra'ayin abokin husuman nasa. Wa kullu wahidin minhuma yajtahidu fi iqamati al-hujjati ala dhalik. Kowanne ɗaya daga cikinsu yana ƙoƙari wajen tsayar da hujja akan haka. Ma'ana kowa saɓani ake akan wata mas'ala, to kowa yana so ya ƙarfafi ra'ayinsa, ya kawo hujjoji da za su ƙarfafi wannan ra'ayin nasa, sa'annan kuma yana so ya kawo hujjojin da za su rushe wancan ɗaya ra'ayi. Wal matlubu minha an takuna billati hiya ahsan bi aqrabi tariqin yuridu yaruddu dhalla ila al-haq. To akwai muhajaja, akwai muhajja wacce ya halatta a yi, wato akwai mujadala da shari'a ta shar'anta, ya halatta a yi mujadala a tattauna. Wacce ce wacce ake sonta? Al-matlub takuna billati wajadilhum billati hi ahsan. Allah madaukakin sarki ya shar'anta jidali da ahlul kitab da sauran dukkan waɗanda ake saɓani da su, waɗanda ake so a nuna musu gaskiya, a tattauna da su, a yi mujadala da su ta hanyar da tafi kyau, ta hanya wacce tafi kyau, ta hanyar da tafi kusa, wacce za ta mai da wanda yake kan ɓata ta dawo da shi kan gaskiya, ta dawo da shi kan daidai. Ma'ana yau idan an yi saɓani a tsakanin mutane akan matsaloli na addini, za a zo ana jayayya, ana tattaunawa. To abin da ya dace shine a yi ƙoƙari a bi hanya mafi kyau a cikin wannan jayayyar. Mutane da yawa sun ɗauka wai taimakon addini shine faɗa da zafi da tsanantawa da zage-zage da hayagaga da abin. Sun ɗauka wai wannan shine taimakon addini ko kuma taimakon gaskiya, alhali ba haka ba. Abin da yake daidai shine ka tattauna da abokin saɓaninka ta hanyar da tafi kyau. Ko Allah ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan, hanyar da tafi kyau. Ka bi hanya mafi kusa wacce idan ka bi ta, ita za ta dawo da wannan ɓataccen, ta dawo da shi kan hanya mai kyau, hanyar gaskiya. Saboda haka abinda muke gani wani lokaci, wai idan ana tattauna matsalolin addini, wai a ɗauka cewa sai an yi zafi, sai an yi tsanani, wai a'a kawai a tsayar musu da hujja, a kafa musu, a ba su matsayi, su ‘yan kaza ne, su ‘yan bid'a ne, su batattu ne su. A'a, ba wannan shine makasudi ba. Ai saboda asalin makasudin so kake yi ka tsamar da su daga batan da suke kai, ka dawo da su kan gaskiyar da kake kai. Ko kamar misali yanzu mutum ne fa, ko mu yi misali a ce mutum ne yana tafiya, ga hanya, makaho ne misali yana tafiya, hanyar da yake kai za ta kai shi ya je faɗa cikin rijiya ne. To yana tafiya, kai kuma ka bi shi kana ce masa a'a ba nan ne hanyar ba, ga hanyar, yana cewa a'a, ya dage akan cewa wannan ita ce hanyar. Ai kaga tunda kai burinka shine me? Kada ya bi wannan hanyar don kada ya halaka, ya faɗa cikin rijiya ya halaka, ya mutu. Kaga za ka yi ƙoƙarin a'a ka bi da hanyar lalama, a'a ba nan ne hanyar ba, ai Hanyar gata can kaza, ka bi hanyoyi dai na lalama ne, na bayani, na dukkan hanyar da kake ganin idan ka bi zai bar wannan fahimtar tasa ya dawo kan wannan fahimtar da ita ce daidai. Ai kaga za ka yi ƙoƙarin bi don ka samu ka tsamar da shi, ka tsirtar da shi. To don haka wannan ita ce hanya wacce shari'a ta yarda da ita wajen jayayya da mujadala akan matsalolin da ake wato saɓani a kansu. In Allah ya kai mu gobe, Allah da za mu ci gaba da karanta, malam zai ƙara mana bayani domin mu fahimci hanyar da ta dace wajen tabbatar da wato wajen taimakon gaskiya. Don haka ba wai kowace hanya ne ake amfani da ita wajen taimakon gaskiya ba. Kamar yadda muke ganin ake yi, za ka ga an zo ana ta faɗa, ana ta zafi, ana ta wani. A'a, akwai wanda shi in kai sauƙi, in ka bi ta hanyar lalama, sai ka ga Allah madaukakin sarki ya karkatar da zuciyarsa don ya saurare ka, har ya fahimce ka, har ya karɓi gaskiyan da kake kiransa zuwa gare ta.
Na'am.
A nan za mu takaita. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya mana afuwa, ya ba mu ilimi a kansa.
Amin. Jazakallahu khairan.